أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baya haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda ita ce halka ta bakwai a silsilar karatunmu da muke aika ma wani gafalalle, wanda muka yi ma take ko suna ko unwani da a faɗakar da gafalalle, wato tambihul gafilil gabi almudda'i annahu ala sunnatin rasulin nabi. Muna akan fasalin shi na biyu wanda ya ce zai ɗora tasawuf a mizani, wato a tasawufu fil mizan. Mun magana, mun tsaya akan maganan abdalu da aqtabu, mun warware shirman shi da ƙarancin ɗayan biyu, ko dai ƙarancin ilimi yasa yayi magana akan abin da bai sani ba, ko kuma a'a ya sani amma son zuciya yasa ya juyar da abin da yake haƙiƙa ne zuwa ga wani abu wanda ba gaskiya ba. To ala ayyi halin dai mun magana a mizani na ilimi, mun kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da babansu Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi ƙoƙarin juyarwa ya rikitar da mutane akan hadisin. To mun kawo hanyoyin hadisin. Ni ban taɓa ji ba hadisi daga an samu inƙiɗa'i a cikin shi, a riƙe hanya ɗaya a kasa nema masa mutaba'at da shawahid dan a rudar da mutane. Wannan ba shine ka'idan ilimin hadisi ba. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ƙara masa yadda, ya faɗa a cikin Nuzhatun Nazar fi Tawdihi Nukhbatil Fikr, yake cewa idan ka zo ka samu hadisi a wannan hanyar ka auna shi ya zama maka da'ifi, sai ce to kar ka yanke hukunci akan cewa da'ifi ne har abada. A'a, ya ce ta iya yiwuwa akwai hanyoyin da in ka bi kuma za ka iya samun shi hasani ne ko sahihi ma wal Allah. So da haka wannan abun shine mutanen nan suka kasa su yi, ko ba dan ba su sani ba, a'a kawai saboda son zuciya bisa dai abin da suka saba. To mun bi wannan hadisi hanyar da shi Ibn Taymiyyah al-Harrani da yaran shi ɗan koran shi suke kawowa, shine hanyar da al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo a cikin Musnadu, amma suka yi wofuntar da sauran hanyoyin da hadisin ya zo, wanda mu mun kawo musu kuma muka haɗa hadisin shi Shuraih wanda bai ji daga ainihin Sidna Ali karramallahu wajahu, mun kawo hanyar da ta yi tasrihi da sama'i. So da haka muka wuce wannan maganar. Yanzu za mu tashi akan maganar shi ta huɗu, wanda yake cewa as-sufiyatu talja'u ila ghairi llahi 'inda al-masa'ib. Yace wai su sufaye suna komawa zuwa ga wani Allah yayin da musiba ta same su. Idan wani abu na tashin hankali ya same su, sai su yi wub, sai su kira wani Allah. Sai ce wallahu ya ƙul, bayan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu Allah in yamsaska bi durrin, idan ya shafe ka da wani abu na cutarwa, ma'ana idan ya jarabce ka da abin da a cikin shi akwai cutarwa, to ka sani fa wannan halin da ka shiga na kunci da cutar wannan, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda zai yaye shi ma sai in Allah din dai kuma ya so sai yaye shi, daman shine ya jarrabe ka da shi sai yaye. Kamar yadda Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam yake cewa rabbi anni ko inni masani ad-durr wa anta arhamur rahimin, wato sai ya koma zuwa ga Allah dan neman yayewar wannan durru din da ya same shi.
Yace wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka idan ya nufe ka da alkhairi, to dai ka sani shi mai iko ne akan yayi komi, ko ya jarabce ka da sharri a cutarwa, ko ya jarabce ka da alkhairi. Wa yahki anil mushrikina, sai Malam Habibu Gusau, Habibu Ahmadu Gusau, sai ya ƙara kawo wata aya, amma kafin ya kawo ta sai ya ce wa yahki, sannan Allah yana hakaitarwa anil mushrikina, daga ba da labarin mushrikai, wato abin da suke faɗa sai Allah ya haikatar da abin da suke cewa fil jahiliyyati, zamanin jahiliya, hina tanzilu bihimul masa'ib, yayin da musibu suka saukar musu. Ƙala, sai Allah ya ce ga abin da suke cewa, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Yace wa ma bikum min ni'matin, idan wani abu ya same ku na ni'ima, ku sani daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Amma idan kuma wani abu na cutarwa ya same ku, to sai ga kuma kun koma kuna kiran Allah, kuna neman taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Yace amma idan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan damuwar daga kanku, wannan cutarwar, wannan kuncin daga kanku, sai a samu wani yanki daga cikin ku suna haɗa Allah da wani a cikin bauta. To a nan a gurguje abin da Habibu Ahmadu Gusau yake son faɗa mana shine, ya ce sufaye idan suka shiga hali na musiba da kunci sai su yi me? Sai su kira wani Allah. Haka ya faɗa ko? Yace alhali kuma ga Allah yana ba da labarin mushrikai cewa duk lokacin da kunci ya same su da musiba sai su kira Allah, kamar yadda wannan ayar ta faɗa, thumma iza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Mu kula da kyau. Habibu Ahmadu Gusau yana so ya kwatanta sufaye da mushrikai. Hikiman da yake so shine ka wannan ayar. Wawaye masu ji sai su ɗauka wannan ayar da ta kawo da ya kawo za a iya ɗabbaƙa ta akan sufaye. Sai dai bari mu ji za ta ɗabbaƙu. Abin da ya ce da bakin shi, ko in ce da alƙalamin shi ya rubuta, idan sufaye suka shiga hali na ƙunci sai su kira wani Allah. Ita kuma ayar sai ta ce idan kafirai suka shiga halin ƙunci sai su kira Allah. Sun haɗu? Ba su haɗu ba. Ma'ana su kafirai lokacin da suka shiga ƙunci ne suke kiran Allah. Sufaye lokacin da suka shiga ƙunci ne suke kiran wani Allah, in ji Habibu Gusau. Ina so ku fahimci ma kwata-kwata, kamar yadda wasunsu za ka ji suna cewa wai mu sufaye babbar matsalar mu shine kawo dalilin da bai inganta ba. In kuma aka kawo wanda ya inganta sai a kawo shi a mahallin da ba nashi ba. To idan kuwa har haka ne, Habibu Ahmadu Gusau shi ma zama sufi, in dai wannan ita ce ɗabi'a sufaye, a kawo dalilin da bai inganta ba ko kuma a kawo wanda ya inganta a mahallin da bai inganta ba, sai wuce to Habibu ya zama sufi. Saboda yau ma ya kawo aya a mahallin da bai inganta ba, ba shi ne fuskar istidlali da ayar ba. Dalili, mushrikai duk lokacin da suka shiga kunci sai su kira Allah. Da a ce su ma sufaye cewa da sun shiga kunci sai su kira Allah, sai a ce to an samu kama. Da fata ina fahimta, ina fatan al'umma suna fahimtar me nake faɗa. Sufaye, in ji Habibu Gusau, idan suka shiga halin kunci sai su kira wani Allah. Sai su kira wani Allah, in ji Habibu Gusau. Ya ce kuma kafirai mushrikai da sun shiga halin kunci sai su kira Allah, sai kawo aya ta tabbatar da haka. To kai ka yarda a nan cewa mu sufaye mun yi kama, ka yarda wannan aya za ta ɗabbaƙu akan mu? Ba za ta ɗabbaƙu ba. Su kafirai lokacin da suke cikin ni'ima, suke cikin kwanciyar hankali, sai su koma su bi gumaka. Lokacin da suka shiga kunci sai su yi watsi da gumaka saboda sun san gumaka ƙarya ne, sai su dawo wurin Allah. Mu kuma a irin yadda ya fahimta daga mu da sharrin da yake son mana, sai ce a mu a lokacin da muke cikin kunci ne muke kiran wani Allah. To ashe daga nan zaka fahimci ashe mu abin da muke yi ba koyi da kafirai ba ne. Dan su kafiran in kaga sun koma wa Allah kuncin suka gani, amma da zarar sun samu nema sai su bar Allah. Mu kuma yana ce wai sai mun shiga kunci muke barin Allah, wal iyazu billah. Anan zaka fahimci ashe abin da muke yi ba barin Allah ba ne, kuma ba kama da mushrikai ba ne. A'a, mu tawassuli muke yi. Ko da yake daman a fahimtar su tawassuli shine ma'anar a shirka din, kiran wani Allah. To alhamdulillah, idan aka shiga halin kunci a kira wani Allah, haka mushrikai suke? Aya ta ce a ba haka suke ba, su in suna halin kunci ne suke kiran Allah. Kaga mun rabu da su a nan. To ina aka samu wanda yake halin kunci ya kira wani Allah? Bi ghaddin nazar daga cewa mu muna kiran sunayensu ne da nufin tawassuli, su kuma suna cewa wai muna yi ne da nufin bauta musu. To alhamdulillah, shin yanzu abin da muka ɗauri niyya da shi Allah zai hukunta mu, ko abin da wani ya koma gefe ya mana niyya? Misali, na zo na zan yi sallah, sai na kabbara na yi niyyan sallah azhar, Allahu akbar. Wani yana gefe na sai ce a'a, niyyar la'asar kai. Da Allah Allah wace zai rubuta? Ni da nace na yi niyyar azhar, ko wancan na gefe na da ce a'a, la'asar ce, niyyar la'asar zaka yi, niyyar la'asar kai. Saboda adadin raka'o'in iri ɗaya, karatun iri ɗaya, zaman tahiyya iri ɗaya, komai iri ɗaya, azhar da la'asar. Sai ce ƙarya nake yi, la'asar nake. Ko kuma na zo zan yi la'asar, na yi niyyar la'asar, ni niyyar la'asar ne. Sai ce ƙarya nake yi, niyyar azhar ne, ba gashi nan baraka a biyu ne na zauna na tashi na ƙara biyu, misali nake. Tawa Allah zai ansa, tawa ko tashi? Tawa, tunda ni ne aiki kuma ni nawa aiki na niyya. To haka idan muka yi tawassuli muka kira sunan wani, niyyar mu tawassuli. Da Allah in wani ya koma gefe ce niyyar mu bauta ma wannan wanin, niyyar wa Allah zai ɗauka? Ta mu da muka wa aikin mu niyya, ko ta wanda shi ko ba aikin shi ba ne kuma ya daura mana niyya mu? Dama wani yana ma wani niyya, mu mun kira da niyyan tawassuli. Su kuma su ce a ƙarya muke, mun kira da niyyar bauta. Niyyar wa Allah zai ɗauka al'ummar musulmi? Na tabbatar mun san niyyar mu Allah zai ɗauka, ba niyyar masu cewa mun kira da niyyar bautan wani ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, kullum ina ƙara gaya mana al'ummar musulmi, mu gode wa Allah da Allah ya sa duk abin da muke muna da dalili daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muke muna da dalili daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an shiga halin kunci, a kira sunan wani a yi addu'a. Wa ya koyar? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai muke yi. A kira sunan wani a yi addu'a. Wa ya haramta ya ce shirka? Ibn Taymiyya. Sai waɗancan suka ɗauka. Wato mu mun ɗauna Annabi Muhammadu, su sun ɗauna Ibn Taymiyya. Mun ɗauna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ɗau na Ibn Taymiyya. So da haka idan ku haka ne, kamar yadda na faɗa kwanukan baya ko a halkar da ta gabata, cewa duk inda ka ga mun rabu, za ka iske abin da ya raba mu abu biyu ne. Annabi ne ya faɗa, Ibn Taymiyya ya ci karo da shi. Sai muka ɗauna Annabi, sai suka ɗauna Ibn Taymiyya, sai suka zarge mu akan mun ɗauna Annabi da cewa mu ƴan bid'a ne. Su ko da suka ɗauna Ibn Taymiyya su ne Ahlus sunna. Kullum kuna ƙara fahimtar sunnan wane ne suke ɗabbaƙawa? Al'ummar musulmi, kullum kuna ƙara gane wai wace sunna suke kiran mutane zuwa gare ta? Duk da muka raba hanya, zaka iske abin da ya raba mu Annabi ne ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai suka ci karo. Mu sai muka ɗauna Annabi muka bar na Ibn Taymiyyah, a wurin su sai muka zama ƴan bid'a. Su sai suka ɗauna Ibn Taymiyyah suka bar na Annabi, a wurin su sai suka zama su ne Ahlus sunna. Ashe kun gane sunnar da ake magana? Kun gane sunnar da ake magana? To a yanzu ma a kira wani lokacin neman biyan buƙata. Annabi Muhammadu ya koyar, Ibn Taymiyyah ce kai kar ayi, kar ayi, sai muka ce to Ibn Taymiyyah je ka da fatawarka ta kar ayi, mu dai muna nan a wurin ayi. Sai wani ce to ina aka samu, ina aka samu? Sai mu ce a hadisi, a hadisi, hadisin a'ama, hadisin makaho, hadisin makaho, wanda dukkan ma ɗaliban ilimi suna da sanin wannan hadisin, hadisin Usman ibn Hanif, wanda al-Imam al-Hakim, ina zato ba ma ina zato ba ne, al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaice shi.
Da sauran marwaita, amma ba hanyoyin hadisin zan kawo ba, sai in wani ya fito ya ce zai ɗa'ani akan hadisin, sannan sai mu nuna masa ina karatun shi na hadisi yake. Wanda ku rufa kan shi asiri ya ƙyale shi kenan, an wuce wurin. Wannan hadisin na al-Imam al-Hakim An-Naisaburi, hadisin Usman bin Hunaif, hadisin sahabin manzan Allah ne Usman bin Hunaif, Allah ya ƙara masa yadda. Me ya faru? Shi yake hakaitarwa, ya ce wata rana muna zaune wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo ya ce anna rajulan a'ma atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal inni usibtu fi basari fada'u Allah li faqala idhhab wa tawadda wa salli rak'atayn thumma qul اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا محمد إني أستشفئ بك على ربي في رد بصري اللهم فشفعني في نفسي وشفع نبي في رد بصري. Yace wata rana wani mutum makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ni na samu matsala a cikin ganina, Allah ya jarabce ni, ganina ya ɓace, na daina gani, na makance, ka roƙa min Allah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tafi, ka je ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, idan ka kammala sai ka yi addu'a, ka ce ya Ubangiji ina roƙonka, sannan ina mai fuskantowa zuwa gare ka dan darajar annabinka annabi Muhammadu, wanda shine annabi rahama. Wannan fa annabi Muhammadu ne yake koya mar. Yace ka ce ya Ubangiji ina roƙonka kuma ina fuskantar ka da darajar dan darajar annabinka annabi Muhammadu, wanda shine annabin rahama. Sai ka ce ya annabi Muhammadu, lallai ni ina neman ceto da kai a wurin Ubangijina cikin dawo min da idona. Usman ibn Hanif ya ce wannan mutumin da ya tafi, ya je wannan addu'ar, bai dawo ba sai bayan ya baro sandar shi a can ya dawo tangargau yana gani. An ji ɗaya? Sai wani ce wannan ai a zamanin manzon Allah ne. Sai mu ce to abin da ya kawo ma har ya ruwaitar da hadisin, wani mutum ne ya zo zamanin Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu, ya nemi ganin Khalifa Usman ibn Affan tsawon lokaci bai samu aka sadar da shi ba. Shine yake yi wa Usman ibn Hanif complaint, sai Usman ibn Hanif ya bashi wannan addu'ar ya ce ya je yayi. A cikin addu'ar mahallin shahid din shine ya Muhammadu. Ka ji sunan Annabi Muhammadu aka kira. Annabi Muhammadu ne ya koya wa sahabin shi ya shi dalla makanta musiba ce ko ba musiba ba? Gashi ma ya ce inni usibutu fi basari, an jarrabe ni da musiba a cikin idona, makancewa. Kaga a musiba yau ga wani a halin musiba ya zo ya durƙusa gurin manzo Allah ne neman addu'a, sai annabi ya koya mai kira sunana, ka ce ya Muhammadu kira sunana. Ashe kiran wani Allah yayin musiba aikin mushrikai ne? A'a habibu, su mushrikai in suka shiga musiba ne ma suke kiran Allah, amma tawassuli da wani Allah in an shiga musiba aikin mushrikai ne? A aikin sahabbai. Su suka zauna suka ga ya dace su a annabi Muhammadu ya koya musu. Sai muka riƙe wanne na annabi Muhammadu. Ga wani ya shiga musiba ya zo ya yi durƙuso gaban annabi, annabi ya ce je kira sunana, je ka yi alwala ka yi sallah raka'a biyu ka kira sunana ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kenan. Abu na biyu, hadisi na biyu, an samu zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Allah ya jarabci sahabbai da musiba fari. Da Allah fari musiba ne ko ba musiba ba? To sun shiga musiba, bari mu ga me suka yi. Allah suka kira? Ko ko tawassuli suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shikenan. Me ya faru? Sai wani ya zo a ga hadisin an Maliki Dar, zan faɗi hanyoyin hadisin, zan faɗi waɗanda suka rawaci hadisin. Wani in ya so, wanda duk yake da ala ilmiya zai fahimci me nake son faɗa. An An Maliki Dar qal asaba an-nasa qahtun fi zamani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، استسق الله لأمتك فإنهم قد هلكوا. فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال: ائت عمر فأقرئه السلام وأخبره أنكم مسقيون وقل له: عليك الكيس، عليك الكيس. فأتى الرجل فأخبر عمر فقال: يا ربي، ما آلوا إلا ما عجزت عنه. Wannan abin da hadisin ya ce, fari mai tsanani ya samu mutane a zamanin halifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai wani mutum sai ya zo kabarin manzan Allah. Kaji, kabarin manzan Allah, ba masallaci ba. Ka sani a lokacin kabarin baya cikin masallaci, masallaci daban, kabarin yana gefe daban, ɗakin sai da Aisha. So da da ya zo ba ma masallaci ne ba, masallaci shine ɗakin wa? Ba shine ɗakin Allah ba? Ba nan ya nufa ba. Ɗakin Sayyida Aisha inda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, nan ya shiga. Da ya shiga me ya ce? Yace ya Rasulullah gaban kabarin. Ya Rasulullah a gaban kabarin. Yace ya ma'aikin Allah, ka nemi shayarwa daga Allah ga al'ummarka domin sun halaka. Kaga a nan ma sahabi, alal aqalla in ma ba sahabi mu ce tabi'i. Malikuddar hadimi ne na Sayyidina Umar, kusan yana cikin masu kula masa da Baitul Mal, yana cikin masu kula da treasury na gwamnati, shine Malikuddar. To shi ya ruwaito hadisin, amma ya ce a faja a rajulun, bai ambaci wannan mutumin ba, amma ko ba sahabi ba ne to ai tabi'i ne, ka san dai tabi'i ne ko, tunda ya ga Sayyidina Umar, ya ga duk sahabbai, zamanin Sayyidina Umar yake, in ma ba sahabi ba ne. Kenan idan an shiga musiba a kira sunan wani ai tawassuli da shi, aikin waye? Aikin salaful umma ne tun daga zamanin sahabbai, wahlun majarrad, kafin zuwan Ibnu Taymiyya ya zo ya ce a'a, wannan abun duk da annabi ya koya wa sahabbai kuma sun riƙe suna yi, kuma har bayan ya mutu sukan zo su tsaya a gaban kabarin shi su yi roƙo su kira sunan shi. Daga yau kar in ƙara jin kun ƙara, ni na zo na soke. Kai ka ce Ibnu Taymiyya na zuwa da sabuwar shari'a mai shafe ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallah, subhanallah. Wai kuma in ka ƙi bin wannan sabuwar shari'ar wadda ta goge ta Annabi Muhammad, sai a ce maka mubtadi', wala Allah ma a ce maka mushrik. Tunda shi wannan rudaddan habibin ya kawo wannan ne a cikin wannan yana cikin aqidun kafirci, to ka sanya hada waɗannan sahabban cikin kafirci. Annabi ya koya musu su ce ya Muhammadu lokacin musiba. Ga wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullahi, istasqillaha li ummatika faqad fa innahum qad halaku. Aikin wa? Aikin manzon Allah shi ya koyar ya Muhammadu. Wa ya koyawa? Sahabi. Alal aƙalla wannan da ya zo ce ya Rasulallah, alal aƙalla daraja ta ƙasa wadda daga ita babu ƙasa da ta za mu aje shine tabi'i. Ga aikin manzan Allah a ciki, ga aikin sahabin manzan Allah a ciki, shi ko ya koyar, ga kuma aikin tabi'i in ma tabi'i din ne. In ma ba a kai shi darajar sahabi ba, ba za ko a iya sauke shi daga darajar tabi'i ba. Wannan athar din al-Imam Ibn Abi Shayba ya ruwace shi a cikin musannaf nashi. Wannan athar ɗin da na karanta na wannan mutumin da ya zo ya yi roƙon ƙabarin manzan Allah ya ce ya Rasulallah, istasqillaha li ummatika fa innahum qad halaku. Ibn Abi Shayba ya ruwace shi a cikin musannaf. Al-Imam al-Bukhari ya ruwace shi a cikin At-Tarikhul Kabir. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaice shi a cikin Dalailun Nubuwa. Al-Imam Ibn Asakir ya ruwaice shi a cikin Tarihi Dimishq. To, aikin wa? Gashi a zamanin sahabbai an shiga musiba an kirawa, an kira Annabi Muhammadu. Wani ya shiga musiba ya kawo ƙara gurin manzo Allah ce je kai alwala ka kira sunana. To dan me za a ce wai kuma yanzu in mun kira sunan wani salihin bawan Allah Mun yi tawassuli da shi sai a ce wai mun yi shirka. A shirka a addinin Ibn Taymiyyah, amma addinin Annabi Muhammadu koyawa ma yayi ce ai ya Muhammadu, ya Muhammadu, inni astashfi'u bika ila rabbi ko ala rabbi fi raddi basari. Manzan Allah ya koya wannan, kuma sahabbai suka ci gaba da koya ma waɗanda suka zo a bayansu, kamar yadda wannan hadisin na al-Imam al-Hakim da cikin Mustadrak ya kawo, al-Mustadrak al-Sahihain. So da wannan a gurguje shine amsa akan shubuhar wannan rudaddan Habibun akan wannan magana ta cewa sufaye wai suna kiran wani Allah. Wannan kiran tawassuli ne. Gashi kuwa an yi da manzan Allah, ya Rasulallah, istasqi Allah li ummatika fa innahum qad halaku. Ya Rasulallah, a gaban mi? A gaban kabarin Annabi Muhammadu. Wannan ku shi ya koyar ya Muhammadu nida'i. Kuma har bayan ya koma ga Allah, sahabbai suna koya wa mutane su ce ya Muhammadu, su ɗaga hannu bayan sun yi Allah sun yi sallah, su ce ya Muhammadu, sahabbai suna koyawa. Wannan abin da sahabbai suka koya shine mu ma muka koya muke yi. Ashe muna kan me? Muna kan kitabu wa sunna ala fahmi salafi salih. Dan kar wani ya zo kuma ya ce a dole sai an bi dan Taimiyya ne aka zama. Dan Taimiyya baya cikin salaf, ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa, Ibnu Taimiyya baya cikin salaf. A'a, sai dai ko idan ya zama annabinku mai shar'anta muku shari'ar da take goge ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan kam, wannan kam. Abu na biyar yake cewa ba'du sufiyati ta'taqidu wahdatal wujudi falaysa indahum khaliqun wa makhluqun fal kullu khaliqun wal kullu ilahun wa aghlabuhum ya'taqiduna bi hululi dhati Allah ta'ala fi makhluqatihi wa annahu laysa ala arshihi wallahu ta'ala yaqul ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. To wannan nukta ta bakwai ta biyar ya ce ba'du sufiya, sashen wasu sufaye, ta'taqidu suna da aqidar wahadatul wujudi, ɗayantuwar samuwa. Falaisa indahum khaliqun wa makhluqun, a wurinsu babu halitta ba mai halitta. Fal kullu khaliqun, kowa ma mai halitta ne, wal kullu ilahun, kowa Ubangiji ne. Wa aglabuhum ya'taqiduna bi hululi dhati llahi ta'ala fi makhluqatihi, mafi rinjayen su suna da aqidar sabkar Allah cikin halittun shi, hululi. To wa annahu laysa ala arshihi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba akan al'arshin shi yake ba. Anan magana ce guda uku, amma biyu wahadatul wujud musamman wahadatul wujud ita ma musamman magana ce guda biyu, wahadatul wujud da kuma Allahu ala arshi stawa. Mutumin nan mudallis ne, wannan shine tsantsar tadlisi. Yana so ya ce duk mutumin da bai yarda da Allah yana kan al'arshi ba to dan wahadatul wujud ne. Shi ya sanya da ya kawo maganganun sai ce wa annahu laysa ala arshihi. Dan me? Dan ya ruɗi hankalin amawa. Duk wanda kaji ya ce Allah ba, wato bai yadda Allah yana kan al'arshi a zaune ba, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, to wai dan wahdatul wujudi ne. Wannan rudarwa ne. Dan me? Tadlisi ya kumso aqidar shi ta tajsimi, yana so ya kawo mutane cikin wani abu mai hadari. To kamar maganan wahdatul wujud, tunda yayi nufi zai kawo ta can gaba a littafin shi a shafi na kusan 54 zuwa 56, mu bi shi can in Allah ya kai mu a hankali za mu isko gurin, za mu yi magana akan wahdatul wujud, doguwar magana in Allah ya yarda akan wancan maudu'in. Amma yanzu muhimmi 419 din da tadlisin da yayi na cewa wa annahu laysa ala arshihi, wai kaman yana so ya alakanta imani da Allah yana kan al'arshi shi ke kuɓutar da mutum daga wahadatul wujudi. Amma matuƙar baka yadda Allah na kan al'arshi a zaune ba, to ka dan wahadatul wujudi ne. Abin da yake son nuna mutane, wallahi al'azim, wannan maganan da ka faɗa wa annahu laysa ala arshihi haka take. Allahu laysa ala al'arshi. Abin da zai tabbatar maka, Ayar da ta kawo, kamar yadda na faɗa ne ɗazu, kuna kawo dalili ba a mahallin shi ba, sai ku murɗa wuyan nasi, dole sai ya bi ra'ayinku. Da cewa kai wa annahu laysa ala arshihi istawa, ko wa annahu yawa, da haka ka faɗa, to muna tare da kai, mu ce duk wanda bai imani da wannan ba, ba mumini ba ne. Amma wa annahu laysa ala arshihi sai kai shiru, ba inda ya zo a cikin Alqur'ani cewa Allahu alal arshi ko Ar-Rahmanu alal arshi, babu, babu. Sai an kawo istiwa'i an haɗa Ar-Rahmanu alal arshi istawa, summa stawa alal arshi, summa stawa ila sama, wannan istiwa'i. Amma Allahu alal arshi babu wannan wurin duk duniyar nassi, babu. Allahu alal arshi babu. So da haka da kace wa annahu laysa ala arshihi, duk al'ummar musulmin duniya wannan shine aqida su banda ku. Ku mujassimun mushabbihun, masu shabbaha Allah da mutum da abin halitta, masu jassama Allah su ce jiki ne. Ku kaɗai kuke da wannan aƙidar. Ita ku aƙida ce ta ɓatattu, tana cikin alfiraqu dalla. Wannan aƙidar ta tajsimi da tashbihi tana cikin aƙida na alfiraqu dalla, ba ta cikin Ahlus sunna wal jama'a. Wannan dukkan wanda yake da ƙanshin ilimi ko mun ƙarancin shi ya san haka. Duk wanda bai yadda cewa Allah yana zaune akan al'arshi ba shine mumini. Amma maganin istiwa'i, al-Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya riga ya hutar da mu dukkan wani magana akai. An tambaye shi ma'anan istiwa'i, sai cewa yayi al-istiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun wal imanu bihi wajibun was-su'alu anhu bid'atun wa ma araka illa mubtadi' akhrijuhu anna. Haka ya faɗa. Wa ma araka illa mubtadi'an akhrijuhu anna. An tambaye shi istiwa'i sai ce ai dai istiwa'i abu ne da kowa ya san me istiwa'i yake nufi, amma yaya yake na Allah ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, yaya yake? Majhul, ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajibun, dole kuma a yi imani da shi. Wasu'alu anhu bid'atun, tambayar ma ya maganan istiwa'i wannan bid'a ne. Sai cewa ma araka illa mubtadi'an, da ganin ka kai dan bid'a ne. Akhrijuhu anna, ku fidda mana wannan daga halkan karatunmu, ku fidda mana wannan daga halkan karatunmu. Aka fidda shi daga masallaci. So da haka maganan istiwa'i magana ce da malaman musulunci suka rabu kashi biyu amma suka haɗu a wuri ɗaya. Sun rabu kashi biyu amma sun haɗu a wuri ɗaya. Hatta Imamu Ahmadu ibn Hanbal, Imamu ahli sunna, Imamu ahli sunna, Imamu ahli sunna, Allah ya ƙara masa yadda, yana tare da Asha'ira da Maturidiyya cikin tawili akan wannan dalilin, akan wannan ayar da ire-irensu, ayatu sifat, yana tawili. Allahumma illa inda suka rabu shine tawilin wani iri, tawili ijmali ko tawili tafsili, shine bambanci. Kuma dukkan salaful umma gaba ɗaya, mafi yawan su zance, suna yin tawili ne ijmali, at-ta'wilul ijmali. Menene tawili ijmali? Hazal kalamu ghairu murad, fama huwa al-murad Allahu a'lam. Wannan abin da aka faɗa yadda yake a zahiri ba shi ake nufi ba. Zahiruhu ghairu murad, fama huwa al-murad Allahu a'lam. Zahirin shi kan ba shi ake nufi ba. Allah ya daidaita akan al'arshi ba shi ake nufi ba a zahirin shi, yadda ake zama a daidaita ba haka ake nufi ba. To ya ake nufi? Allahu alam. Wannan shine at-ta'wilul ijmali. At-ta'wilut tafsili sai ce abin da ake nufi kaza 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 at-ta'wil. Wannan shine mafi yawa tariqul khalaf. Da yawa daga cikin waɗanda suka zo daga bayan salaf suna tawili tafsili, amma da yawa waɗanda suke cikin waɗancan alƙuruni salasatul mufaddala suna tawili ijmali, ciki hada al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati. So da haka Dukkan wanda ya zo ya ce maka wai yana ɗamfare da wata aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, amma ya yi imani da Allah yana zaune akan al'arshi, wal iyaz billah, yawa Allah muhalli, wallahi ɗan biɗa ne, bai cikin Ahlus sunna wal jama'a. Imam Ahmad ibn Hanbal da kanshi yana tawili, sai dai tawili ijmali, abinda ko da yawa mutanen zamani suke yi. So wannan shine maganan da zan yi a gurguje akan wannan gafalalle da abin da yake yi na dassi da ruɗar da al'umma cikin abin da a ƙila bai da sani akan shi, ƙila kuma yana da sani amma son zuciya ya hana masa yayi gaskiya akai. Zan tsaya a nan saboda lokaci. Insha Allah mu haɗu a halka ta 8 wadda za mu tashi akan maganan shi nukɗa ta 7, ko in ce abin da yake ganin shine aƙida ta kafirci ta 7 ta sufaye, wanda yake ce a sufiyatu tu'ti martabatul ihsan li shuyukhihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.